Taslim kashi na 33. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Taslim, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗagowa ta yi ta kalle shi gabansa ya faɗi. Ka ci mana, ta faɗa tana turo plate ɗin gabansa. Noƙe ka faɗa yayi, sai dai kan in a baki za a ban. A littafin da ya gabata, idan masu rare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Satnaf. Wannan ni Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Yusra kuwa kasa cin abincin ta yi don wani irin zafi zuciyarta ke yi mata saboda kishi. Lallai kan baka jin yunwa ne. Ta ajiye cokalin, alhamdulillah na ƙoshi. Yusra, Allah ya ƙara miki sauƙi, ni zan je in ɗan yi gyare-gyare. An jima zan dawo in akwai abun da zan taimaka miki da shi. To Anti Taslim, na gode, wallahi na ma ji sauƙi. Elbrahim zuba wa Taslim idanuwa yayi tun daga ta tashi don ko kallon sa ma bata yi ba. To shikenan Yusra, zan dawo anjima. Ta fice ta bar ɗakin. Yusra kuwa tana fita ta bi Elbrahim da kallo da ya zuba wa ƙofar da ta fito ido. Tsaki ta yi ta ci gaba da cin abincinta. Elbrahim ya kalle ta, Disappoint, ya dai? Ci gaba ta yi da cin abincin ba tare da ta ci masa uffan ba. Yusra, magana nake miki fa kika share ni. Ai na ɗauka ma baka san ma da zamana ba. Iya heartbeat ɗin naka kake gabanka. Sakin baki yayi tamkar wani soko yana mamakin Yusra. Take kuma ran shi ya ɓace. Yusra, ni kike gaya wa magana? Ni sa'anki ne? O'o, kar ka fara yin tunanin dan abun da ya shiga tsakaninmu. Kar ki fara yin tunanin dan abun da ya shiga tsakaninmu da ke shi zai sa ki raina ne. Allah ya baka haƙuri yaya, ban san ranka zai ɓaci ba. Tsaki ya tashi ya bar ɗakin, ya nufi wajen Taslim. Ganin ba ta falo ya sa ya nufi ɗakinta. A kwance ya ganta ta lumshe idanuwa, tana karkaɗa kafanta, tana cikin wani tunani ko kuma nazari ne oho. Sallama ya yi sai ta amsa, ya ƙaraso kan gado ya zauna. Heartbeat, na san na yi miki laifi, don Allah ki haƙuri. Ban yi haka don na so sa miki rai ba. It's just that she need my care. Tun da dai kin ga ba ta da lafiya. Tun da ya fara magana idanuwanta a rufe yake, bata buɗe ba. Na fahimta, ta faɗa idanuwanta a rufe. Heartbeat, ki buɗe idanuwanki mana, ya faɗa yana riƙo hannuwanta. Buɗe idanuwanta ta yi ta sauke shi a kansa. I'm so sorry, dear. Wallahi bana so in ga na ɓata miki rai. Siraran hawaye ne suka zubo mata. Ba komai, ya wuce, ta ce da rawar murya. Janyo ta ya rungumo ta. Thanks heartbeat, I love you, ya ce yana shafa gashin kanta. Ajiyar zuciya ta rinka yi sai da ya samu kamar mintuna 2 yana rungume da ita. Sannan ya ɗago ta. Heartbeat, bari na je na shirya na tafi aiki. Na ga lokaci na tafiya. Please dan Allah ki kular min da kanki. Kin ji? Gida masa kai tai. Yawa happiness ɗina, oya give me a kiss. Murmushi tai ta sunkuyar da kai. Dago fuskar ta yayi ya haɗa bakin su ya fara kissing ɗinta. Taslim wani sanyi ta je yana tsirgar mata a zuciyarta, ganin ya fara wuce gona da iri ne yasa ta ƙwace bakinta ta sunkuyar da kai tana sauke ajiyar zuciya da numfashi. Shi ma sauke numfashi yake dan ma bai so ta hana shi ba, dan yana jin daɗin kissing ɗin ta. Heartbeat, bari na je na shirya, ya faɗa yana miƙewa. Ɗagowa ta yi ta ce a dawo lafiya, Allah ya kiyaye. Ya ce ba za ki raka ni ba? Ko so kike ina shiryawa na kuma hawowa? A'a, zan leƙo ta window in yi waving ɗinka. Promise, promise, ta faɗa tana murmushi. Juyawa ya bar ɗakin, ta bi bayansa da kallo, san shi da sha'awarsa na ƙara ratsa ta ta ko'ina. Kwanciya ta ta fara tunanin ranar da Izuddin ya karɓi virginity ɗinta. A ranar bai bi ta kanta ba, ballantana ma ya nuna kulawansa a kanta. Hasali ma tsallake ta yayi tafiyarsa, amma dubi yadda Ibrahim ya rinka tattalin Yusra kamar ma zai maida ta ciki. Ashe haka kowace mace ke shan tattali in ta kai virginity ɗinta gidan mijinta. Zazzafan hawaye ne ya zubo mata, ta rinka tsinewa Izuddin a zuciyarta don ta san Yusra ta fi ta matsayi a gurin Ibrahim. Nesa ba kusa ba, dan dai kan kawai dai Ibrahim na son ta ne shi yasa ma yake nuna mata so. Amma da ba mai son ta ba ne, da duk waɗannan ƙauna ma ba za ta ke gani ba.
Ibrahim na barin ɗakin Taslim ɗakin sa ya nufa, ya tarar Yusra ta bar ɗakin. Kayan jikinsa ya canza zuwa manyan kaya, ya ɗauki makullin motarsa ya fita ya nufi ɗakin Yusra. Tura ƙofar ya haɗe da sallama, ya tsaya daga bakin ƙofa. Tana zaune akan gado ta buga uban tagumi, ta ɗago ta kalle shi tare da amsa sallamar. "Ni zan wuce ofis, ko da wani matsalar?" ya ce fuska a tamke. Dan ya ga alama Yusra na neman raina shi. Ya rinka yarinyar da ko magana yake ma ba ta iya daga idanuwa ta kalle shi, amma wai ita ce yau har da ma gaya masa magana. Yana faɗan maganan yana ƙara nanatawa, ya rinka nanatawa. Ganin yadda ya ɗaure fuska ne yasa Yusra jikinta ya ƙara yin sanyi. "Babu wani matsala yaya, don Allah ka yi haƙuri in na ɓata maka rai, ba zan sake ba," ta faɗa hawaye na zubo mata. Ƙarasawa inda take zaune ya riƙo hannuwanta. "Baki ɓata min rai ba da zafa, kawai dai na jawo shin yadda kika min magana ne, amma yunwa kamar yadda an ci abinci yake wucewa haka wannan magana ta wuce. Yanzu ya wuce, karki damu," yana faɗa yana share mata hawaye. "Kin tabbata babu inda yake miki ciwo? Kin tabbata? Kin ga ban ji daɗin yadda kika ce kar mu je asibiti ba. Damuwa na kar wani abun ya faru." Gyaɗa masa kai ta yi ta ce ta tabbata babu inda ke mata ciwo. "Yauwa, haka nake so, bari na tafi ofis, lokaci na tafiya." Ya yi mata kiss a goshi ya miƙe, ita ma tashi ta yi. "Yaya, to mu je in raka ka." Ta bi bayansa suka fita waje. Tun da ya fito ya rinka kallon windon falon Taslim har suka karasa wajen mota yana kallon window. Bude ƙofar motar yayi, ya juyo ya kalli Yusra. "Sai na dawo." Ya ɗaga kansa ya kalli window, ya hango Taslim a tsaye tana ɗaga mishi hannuwa. Murmushi ya saki yana yi mata blowing kiss. Yusra ta yi sauri ta juya ta kalli window. Taslim ta yi sauri ta mai da labulen. Murmushi yayi dan su biyun nan sun bashi dariya. Da zaban sai na dawo. Ya shige cikin motar. Yusra tana nan tana ɗaga masa hannuwa ita kuma. Mai gadi ya buɗe masa gate ɗin gida don alhajin su ya aiko mishi da wani ya rinƙa yi masa gadi. Ya fice daga gidan, yana gab da fita daga layinsu ya hango Fatima ta sauko daga Adaidaita Sahu. Tafiya ya rinƙa yi hankali har Fatiman ta ƙaraso wajensa. "A'a ya Kamal, fita za ka yi?" "Eh wallahi, na ma yi latti." Gaishe shi ta yi amsa tare da tambayar mutanen gida, ta ce suna nan ƙalau. Langabar da kanta ta yi. "Ya Kamal, hope kana kular min da antina?" Murmushi ya ce, "Sosai ma. Yanzu in na ganta da fatan dai ba zan gane ta ba saboda ƙibar da ta yi." Kwashewa ya da dariya ce, "Ai ko ba za ki gane ta ba dan sai an haɗa irin ki guda biyu." "Wow, amma na ji daɗi. Ya Kamal, dan Allah ka ci gaba da kular min da ita kaji, dan yanzu haka ma ba ta da sama da kai. In ta yi kuskure dan Allah kake faɗa mata ta baka haƙuri, dan na san ma anti Taslim da zurfin ciki. Burina a rayuwata inganta cikin farin ciki, ka ji yaya?" Murmushi yayi. "Na sani Fatima, duk sanda zaki wa Taslim ya biyo bayan nawa sanda nake yi mata. Kin ga ai kuwa zan fi ki sanin ingancinta a cikin farin ciki. So you have nothing to worry about." "To yaya, har na ji daɗi, sai ka dawo. Da fatan dai za mu wuni lafiya." "Insha Allahu." "To shikenan, sai na dawo." Ya ja motarsa ya tafi. Fatima ita kuma ta nufi cikin gida. Izuddin kuwa yana barin gidan Ibrahim gidansa ya shiga rai a ɓace, ya samu guri ya zauna yana tunanin maganganun da Ibrahim ya faɗa masa. Wani ɓangare na zuciyarsa na hasko masa hoton Taslim a yadda ya ganta ɗazun, ta ƙara haɗuwa, fatar ta sai ƙyalli take. Yanzu a haka Ibrahim ke kwasar wannan ni'imar Taslim da wannan fatar tata mai laushin nan. Wani irin takaici ne ya ƙara rufe shi. "Na cuci kaina, na cuci kaina. Na cuci kaina da kaina," ya faɗa yana ɗora hannuwa a ka. "Yanzu don Allah gashi na auro su 16 karuwa, wallahi sai ta bar min gidana." Ya miƙe a fusace ya yi hanyar ɗakin Suhaima a fusace. Yana tura ƙofar ya ji ya buɗu. Dan Suhaima tana ganin ya fita ta fito ta je ta ɗauko kazar da suka rage jiya, don haka kawai ma in ta ci abinci sai ta ji ta fara jin yunwa. Tana gama ci ta shiga wanka, ta fito ta shirya da wasu arnan ƙananan kaya, duk ya biya bayyana surarta, don alƙawari ta yi sai ta shawo kan Izuddin ta koyaya. Yana shiga ya saki baki yana kallon ta, duk ɓacin ran da ya taho da shi ɗin nan ya neme shi ya rasa, don ba ƙaramin tafiya Suhaima ta yi da imaninsa ba, musamman ma yadda ya kalle ta kaya zuƙudu zuƙudu ga sunan. Ita kuwa ganin hakan ne yasa ta ƙarasa inda yake tsaye tana girgiza ƙirji. Hura mishi iska ta yi a idanuwan shi. Ta kamo hannuwansa ta kai shi kan gado ya zauna. Ta zauna akan cinyarsa ta fara aika mishi da saƙo cikin ƙwarewa.
Cikin minti 5 Izuddin ya fita hayyacinsa, don tun da yake mu'amala da mata bai taɓa haɗuwa da ƙwararriya irin Suhaima ba. Raba shi ta yi da kayan jikinsa gaba ɗaya, sannan ita ma ta cire kayan jikinta, ta janyo bargo ta rufe su, ta koma ƙasa. Izuddin ya hau ruwan cikinta yana shigar ta, ya ce Allah ya isa tsakanina da ke Suhaima, ba zan taɓa yafe miki bai faɗa ya ci gaba da abin da yake, dan in ba dan a matsayi yake ba babu abin da zai sa ya kusanci Suhaima. Suhaima kuwa jikinta dan tana jin daɗin Izuddin ko a jikinta zagin da ya mata, yana biyan buƙatar sa ya sauka ya saka kayansa. Ki tabbata kin haɗa kayanki kafin na da, dan ba zan iya zama da ke ba. Haba sweetheart, kar ka yi min har ka yi min ban ƙoshi ba fa, ka zo don Allah ka ƙara min, ta faɗa tana lashe leɓe. To karuwa, sai ki je ki samu kwartanki su ƙara miki, dan ni kan yau za ki bar gidana. Ya fice a ɗakin. Yana yi mata wani magana daban na za ta bar gidan shi, ita kuma tana maganan wai ya zo ya ci gaba da yi, ita bata ƙoshi ba. Murmushi ta ce sorry Izuddin, zama daram a gidan nan ba abin da zai sa in fita. Fatima kuwa tana shiga gidan dan da ɗan gudun da ta shiga ɓangaren Yusra dan su gaisa. Dan Umma ta faɗa mata in dai ta je gidan ta fara zuwa ɓangaren Yusra su gaisa, dan ya kamata ma a bata girmanta. Da farko bijirewa ta yi dan tana ganin ai ta girmi Yusra, akan me za ta je ta wani gaishe ta. Sai da Umma ta ce za ta sassaɓa mata sannan ta ce za ta je ta gaishe ta. Sallama ta doka a falo, ta tsaya daga bakin ƙofa, jin ba alama za a amsa ne yasa ta ƙara sallama da ƙarfi. Muryar Yusra ta ji ta amsa daga ɗakin wai tana zuwa. Murguɗa baki Fatima ta ce uwar iya. Yusra fitowa ta daga ɗakin sanye da hijabi, da alama ma daga wanka ta fito, don duk jikinta a jike yake. Murmushi ta sake, Anti Fatima ke ce yau a gidan namu? Murmushi ita ma ta ce eh wallahi, ina kwana, lafiya lau uwar gida. Murmushi Yusra ta yi don ta ji daɗin kiranta da Fatima ta yi da uwar gida. Ki shigo mana daga ciki, ka tsaya a bakin ƙofa. Ban je mun gaisa da Anti Taslim ba. Ban je mun gaisa da Anti Taslim ba. Nan ta fara iyowa. To bari na je mu gaisa sai na dawo. To Anti Fatima, bari ni ma na shirya sai na hayo sama in baki zo ba. A'a zan ma zo. To shikenan. Fatima ta juyo ta ɓangaren Taslim da gudu don ta ƙagu ta ganta tun akan styles ta fara ƙwalla kiran. Taslim da ke zaune tana kallon kaset ɗin bikinsu, tashi ta yi da gudu ta yo waje, haɗuwa suka yi a bakin ƙofa suka rungumi junansu cikin murna suna I miss you Antina, I miss you too sister. Suka saki juna suka ƙara so falo. Fatima ta wullar da jakar hannuwanta ta cire mayafinta. Ya su Umma? Suna nan ƙalau wallahi, ta ce tana zama akan kujera. Ki tashi mu je ku gaisa da Yusra kafin nan ki zauna. Mun gaisa ai. A'a ban yarda ba wallahi ba ku gaisa ba. Serious mun gaisa da ita. Don Umma ce ma ta ce in dai na zo in fara zuwa in gaishe ta. Allah sarki Umma na ta kyauta, don na san in an biye miki ba za ki je ku gaisa ba. Kamar kuwa kin sani. Antina, me labari ne na ganki ma a hargitse kamar ma ba amarya ba. A haka nake a hargitse? Allah antina ban ganki yadda nake so na ganki ba. Na fi so ma in ga kin zama 'yar lukuta. Barni haka wallahi, me za a yi da ƙiba? Anti, hope dai ba kya fuskantar matsala daga wajen low class girl ɗin can da ya Kamal. Ba ki da mutunci wallahi, ai kuwa high class girl ce tunda dai ta ba wa El Ibrahim abin da na gaza bashi. Kin ga ni ce low class girl. Ai na san ma sai kin dawo ma da abun da ya wuce. Wato ba dai na san gyaran dai da Umma dai amabuwa suka yi miki ma ba wasa ba ne. Ke ma dai kin bashi abun da bata bashi ba. A bar zancen sister. Ina saƙon da Umma ta ce ki kawo min? La, kin san kuwa na ma manta. Tab abun da ya kawo ki kenan fa har kike cewa kin manta. Ɗauko jakarta ta yi ta buɗe ta ɗauko wani ɗan ƙaramin kwalba ta miƙa mata. Wannan turare ne, ta ce kaɗan zaki ke shafawa, ki kuma tabbata sai zaki kwanta zaki shafa shi. To, ni ma zan yi amfani da wannan dama wurin sanar da ku cewa ire-iren waɗannan kaya an sa ni dole in fara kawo muku masu inganci, wai saboda sun yarda da ni. To insha Allahu zan yi ƙoƙarin ganin na binciko muku su. Wannan yardan da kuka yi mini ba zai tashi a banza ba. Zan binciko muku su in sanar da ku duk inda kuke, ni da kaina zan tura muku su ko kuma ta ƙarƙashina. Ire-iren waɗannan kayan na kulawa da kai da ciki da waje.
Ina nufin da fata da kuma wajen waje ma har ƙofar gida. Duka na tabbatar da cewar yadda aka sanya ni haka zan ci gaba da bincike har na zaƙulo muku masu kyau masu inganci. Ku dai ku tsaya cikin shiri. Wannan shirin shine ya ɓoye ni. Ko kuma in ce yana daga ciki. Abin da ya kawo ki fa kenan har kike ƙoƙarin mantawa. Wannan turare ta ce kaɗan zaki shafa ki zauna. Sai za ki kwanta tukun za ki shafa. Sai wannan ta ce tana miƙa mata wani roban yogurt. Wannan kuma ta ce ki sha rabi da safe, kin shanye sauran da yamma bayan kin sha rabi da safe. Kin ji? Wannan kuma ta ce ki tafasa ki tsarki da shi. Ta faɗa tana miƙa mata wani baƙin leda. Kai Umma ta kyauta wallahi, Allah ya saka mata. Ki kai ɗakin ki ki ajiye dan yanzu uwar gida za ta shigo, ta ce min za ta shigo in ta shirya. Miƙewa ta yi ta nufi ɗaki ta je ta ajiye ta dawo. Sista ki shiga ki dafa ko da indomie ne kafin in ɗora mana girki ko? Antina kar ki damu, bana jin yunwa. An jima in na fara jin yunwa sai na dafa. Yauwa anti, na ma manta ban tambaye ki ba. Amarya Suhaima ta tare jiya ko? Wace ce haka? Amaryan ɗan akuyan mana. Au, wai dama sunanta kenan? Eh mana. Lallai ni ina na sani, ɗazu dai da na ga ya zo wajen Kamal ban san ma me ya zo yi ba. Dariya Fatima ta kwashe da shi ta ce wataƙila ma ƙarar Suhaima ya kawo wajen Yaya Kamal. Ban gane ba. Ha. Ai antina da yake Allah ba a zalumin sarki ba ne, Izuddin karuwa ya aura. Ban gane ba, Taslim ta faɗa tana waro ido. Ina ranar Mothers Night ɗin su nan a ranar bayan mun koma gida na kira wannan ƙawar Suhaima da ta ba da biography ɗinta dan na karɓi lambarta, na ce mata style ɗinta ne ya yi min kyau. Ta ban lambar ta zan kira ta ta min kwatancen gidansu, shine fa na samu contact ɗinta. Bayan na dawo gida na kira ta na ce mata dan Allah ta min kwatancen gidansu Suhaima. Ina so zan ba ta saƙo, shine ta min kwatancen. Na je gidansu a daren, tana gani na ta gane, ta ce dama tana neman tana so ta tambaye ni, tana nema na akan Izuddin. Ni kuwa dama abun da ya kai ni kenan, na faɗa mata halinsa kaf, na ce mata gwara ma tun wuri ta fasa. A madadin hankalinta ya tashi murmushi ta ce kar na damu, dukkan warja ce. A nan ta faɗa min komai a kanta. Kin san murnar da na yi kuwa? A ranar shege na murna ya auri bajin 'yar yarinya, bai san karuwa ya auro tantiriya ba wacce ma ake mata layi ba. Alhamdulillah na ji daɗin wannan labari. Saura cuta da za ta sa masa, don wallahi sista kullum mutumi na tuna Izuddin sai na yi masa Allah ya isa. Sai dai kenan antina, sai da ke ni ma ina taya ki tsine masa. Sista, Izuddin ya yi min tabon da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Share shi antina, gashi ya fara girban abin da ya shuka, saura ma 'ya'yan cikinsa. Yusra ce ta yi sallama tare da shigowa da plate a hannunta. Amsawa suka yi da murmushi a kan fuskarsu. Sannun ku da hira. Yauwa Yusra, Taslim ta ce, ajiye plate ɗin ta a gabanta, a gaban Fatima. Ga wannan ki fara ci kafin na gama cin abinci. Kai har da wahala, an gode. Bari na je na ƙarasa girki. Ki zauna mana mu yi hira. In ya so sai mu je mu taya ki girkin, Taslim ta faɗa. La, ku bar shi wallahi na kusa gamawa. Ta juya ta fice daga falon. Bin bayanta suka yi da kallo. Fatima ta ce libashanti ba gaba ba baya. Baki da ma wallahi. Ni wallahi ki ci abinci. Allah ya sa ta iya girki. Ta ɗau cokali ta ɗebo indomin ta kai bakinta, ya motsa fuska ta tana jin gishiri. Kai Fatima da sharri kike, dama ana sa gishiri a indomi. To gashi dai ta sa. Allah ya shirye ki. A haka suka ci gaba da hirarsu, Yusra da kuma kawo musu abinci suka nemi ta zauna su ci tare. Zama ta suka ci abincin tare suka ci gaba da hira. Ƙarfe 5 na yamma Ibrahim ya dawo, a lokacin Fatima ta fara shirye-shiryen tafiya gida. Bangaren Taslim ya nufa ya je ya tarar da Yusra ma a ɓangaren take suna ta hira, sallama ya musu gaba ɗaya suka jawo suka juyo suka amsa masa. Sannu da zuwa suka yi mishi ya amsa, ya samu guri ya zauna. Uwar gida da amarya kunya gabaki ɗaya kun yi kyau, ya faɗa yana kallon su dan a kujera ɗaya suka zauna. Fatima kuma a tsaye da jaka. Da yake sun ƙara wani wankan, Yusra doguwar riga ta sa, Taslim kuma ta sa atamfa riga da siket. Fatima ta mata ɗauri har da kwalliya. Murmushi suka yi basu ce masa komai ba. Idonsa na kan Taslim sai magana yake mata da ido.
Ta kau da kanta kamar ma bata san ma me yake gaya mata ba. Fatima ko na lura da su, daɗi ne bai lulluɓe ta. Deserve one. Mu je ki haɗa min ruwan wanka don na gaji. Ƙanwata, hope dai ba yanzu zaki tafi ba. Ai ga gani na da kai a tsaye tafiya zan yi, su suka tsayar da ni. Ai sun kyauta. Ki jira ni in yi wanka don mu ma za mu fita shopping, sai mu sauke ki a gida. Shikenan yaya Kamal, bari na jira ka. Ta zauna yayi waje. Yusra ta bi bayansa, suna fita Fatima ta dawo kusa da Taslim da saurinta. Anti, wani suna na ji ya Kamal ya kira Yusra da shi yanzu? Murmushi Taslim ta yi ta ce, "Deserve one." Deserve one. Kuma yaushe ta bar Little ɗin ta koma Deserve one? Ranar da ta yi mishi gagarumin kyauta. Tsaki Fatima ta yi. Na san ba zai wuce ki ce ba jiniti ba, amma wannan Kamal ɗin da iya yi yake ɗan mai dogon wuya. Filon kujeran Taslim ta ɗauka ta jefe ta da shi. Dan ba kya da M. Mijina wanne kike cewa mai dogon wuya? Allah anti, ya ban haushi ne, ita kuma siririya har da wani murmushi an ce mata deserve one. Ko ni ce sai na yi murmushi dan the deserve each other. Ba dan yana so na ba, wallahi bai dace da mace irina ba. Ta faɗa hawaye na zubo mata. Share share hawayenki anti, ni ma kar ki sani kuka. Wallahi babu macen da ta wuce irin haka ya faru da ita anti. Ki daina ɗaga hankalinki kuma ki gode wa Allah da ya baki miji mai son ki tsakani da Allah. Shawarar da zan baki anti, akwai bambanci tsakaninki da Yusra. Kin ga kin fita wayewa, kin fita shekaru, so ki bi duk wani hanya da zaki bi ki zama star a zuciyarsa. Duk da na ga alama ya fi son ki. Da kika sani Fatima, amma yanzu ya fi son Yusra. Baki ji sunan da ya sa mata ba ne? Wace ta cancanta, wacce fa ta cancanta fa. Ko a nan ma kin san da bambancin. Ba zan ɓoye miki ba Fatima, ko bani da sama da ke. Har yanzu ba abun da ya shiga tsakanina da Kamal. What? Fatima ta faɗa tana miƙewa tsaye. Zauna mana ki ji. Zama ta ce, ban gane ba abun da ya shiga tsakanin ku ba. Ya aka hakan ya faru? Kwashe komai ta faɗa wa Fatima. Haba anti, ai duk laifinki ne wallahi. Wani irin tsoro kuma? No wonder shi yasa ma ban ga yana rawar jiki a kanki ba. Kin san kuwa ba ƙaramin kuɗi Umma ta kashe ba wajen gyaran ki. Wajen gyara ki, dan ni na san da Ibrahim ya kusance ki wallahi my life zai sami ki. Fatima kenan. Gyaran da aka min ba shi zai sa na taɓa zama bajin ba. Wallahi duk wacce ta yi nasarar kai budurcinta gidan mijinta ta gode wa Allah. Don kowane namiji zai so a ce shi ya fara sanin matarsa da ya aura ta aure ta sunna. Shi yasa wani sa'in sai in zauna na ta tunani. Fatima, ni na san irin kuncin da nake shiga idan na tuna ba mijin aurena ne zai fara sani na ya mace ba. Wani ya riga shi. Kin ga kuwa babu yanda ma za a yi ki haɗa matsayina da na Yusra. Duk sanda Kamal zai nuna min, wallahi ni na san Yusra tana da matsayi na musamman a zuciyarsa. Duk na gane anti. Ya zaki haka Allah ya kaddara miki, ni dai ki aje tsoro a gefe ki rungumi mijinki. In ba haka ba wallahi in faɗa wa Umma saboda ba kya da hankali ba. Ni dai kan na ji good news, don Allah ina so ki kira ni ki ce min za ku tafi honeymoon. Don Allah kar ki bari wannan daman ta wuce, don Allah na roƙe ki antina, kin ji? Allah ya sa ki ji good news ɗin, amin. Ibrahim ne ya shigo tare da Yusra, ya riƙe hannun Yusra gam da alama da ya riƙe hannuwanta yayi da iya ƙarfinsa don mutsu-mutsu take don hannuwanta ta sunkuyar da kai tana ta ƙoƙarin ƙwace hannunta ya ƙi ya sake. Ibrahim ya canza shigarsa zuwa ƙananan kaya. Haka ma Yusra ta sa wani atamfa riga da zani har sako mayafinki mu tafi. Tashi ta yi ta hanyar ɗakinta ta ɗauko mayafi da jaka da takalmi ta dawo gurinsu. Sista, tashi mu tafi. Miƙewa Fatima ta yi ta ɗau jakarta suka jera ita da Taslim, ta rinƙa zuba wa Ibrahim ɗin harara. A zuciyarta kuma ta ce mai dogon wuya kawai dai har da wani riƙewa wannan siririyar yarinyar hannu. A haka dai suka sauka suka yi wajen da ya yi fakin ɗin mota, ya cika hannuwan Yusra ya fara ƙoƙarin buɗe motar. Ku shiga mu je. Dukkaninsu ƙofar baya suka buɗe, ya juya ya kalle su. Na dai zama direban ku ko mutum ɗaya ya dawo gaba. Na zama direban ku ko mutum ɗaya ya dawo gaba, ku zaɓi ɗaya. Dukkaninsu suka yi shiru. Taslim ta ce uwar gida ya kamata ta zauna a gaba. Yusra ta ƙi.
Cewa yayi Taslim ta dawo gaba tunda Yusra ta ƙi, ita ma ta ƙi. Fatima ko ta wani tsintsina ta akan ta koma gaba. Ganin suna ɓata mishi lokaci ne yasa ya ce Fatima ta dawo gaba tunda dai bata masa ɓata masa lokaci suke. Gaba ta koma ta zauna, ya ja mota suka bar harabar gida. A daidai lokacin da Izuddin shi ma ya buɗe gate ɗin ya fito da motarsa ya fito fuskar shi a daure dan faɗa suka yi da Suhaima sosai da ya ɗebo mata kayanta ta tafi gidansu. Ta ce ba inda za ta je dan in ya dage sai ta tafi, sai ta je ta yi mishi sharri a gurin mahaifiyarsa, ta ce mata sun daɗe suna watsewa a waje don har ciki ya mata sau biyu ta zubar, saboda haka zaɓi ya rage nashi. Baƙin cikin abun da ta ce ne yasa ya rufe ta da duka, ya yi mata lilis, ya ce mata ta yi ta zama, aure zai yi nan da kwana 6 kuma sai ya yi mata rashin mutunci. Ya fice ya bar mata ɗakin, ya je ya shirya don ya fita ya je nemi matar da zai aura a waje don ba zai iya zama da Suhaima ba. Da sauri Fatima ta leƙo da kanta ta windon motar. Ango ka sha ƙamshi. Wannan ƙamshi haka, ta faɗa tana ƙirƙirewa da dariya. Ibrahim ma ƙunshe dariyar yayi da ya taho masa ganin yadda Izuddin ya ɗaure fuska. Duk da bai san me yasa Fatima take tsokanar shi ba. Wani mugun harara Taslim ta dinka jefan shi da shi. Izuddin kuwa sanin halin Fatima da yayi ne yasa ya maida gate ɗin ya rufe. Fatima ta kwashe da dariya. Ibrahim ya juya ya kalle ta ya ce mata kin matsawa abokina fa tan. Fatima dariya ta sa ta ce dan na ce mishi ango shine ma na matsa masa. Kin dai matsa masa gaskiya, gashi kin sa ya fasa fita. Dama bai yi niyyar fita ba. Suna tafi suna hira suka ƙaraso ƙofar gidansu Taslim. Tun kan yayi fakin sosai Taslim ta fito daga motar ta yi cikin gida da gudu. Elbaran ya saki baki yana kallon ta. Kin ganta ko? Sai ta je ta je ciwo. Ya Kamal duk murnar ganin Umma ne fa. Lallai kam. Fitowa suka yi daga motar gaba ɗaya suka yi cikin gida. Taslim ma na shiga falo ta fara ƙyallawa Umma kira. Umma da ke kicin ta fito da saurinta, Taslim mai kika zo yi? Ina Fatima? Rungumo ta yi, na yi missing ɗinki Umma na. Fatima ce ta shigo haɗe da sallama. Ibrahim da Yusra suna su ma suka yi sallaman su a lokacin. A'a Taslim, ashe duk tare kuke. Sannunku da zuwa. Tsugunawa suka yi suka gaishe ta, ta amsa da fara'arta, ta ce Fatima ta ɗauko musu ruwa. Suka ce a hanya suke, dama dai Fatima suka kawo gida. Daga nan za su tafi unguwa. Umma ta ce Allah sarki kun kyauta ai. Tunda dai gashi na ga Taslim ta ce tana kallon Taslim da ta kwanta a jikin mahaifiyanta. Ibrahim tambayar abban su Taslim yayi. Umma ta ce ai bai dawo ba. To Umma, mu bari mu wuce. Maraicewa Taslim ta yi ta ce dan Allah ka bari an jima mu tafi. A'a Taslim, ina laifi ma ya kawo ku mun gaisa ai ya kyauta. Yusra kuwa tunda ta zauna ta sunkuyar da kai a zuciyarta kuma tana cewa dama ita ma tana da uwa a raye da ta ji daɗi. Don yadda umman su Taslim ke kulawa da 'ya'yanta ya matuƙar burge ta sosai. Umma nasiha ta yi musu gaba ɗaya ta ce kamar ya rinƙa kwatanta adalci. Su Taslim kuma su bi shi sau da ƙafa domin shi mijinsu ne wanda ya dace su bi. Godiya suka ma mata. Ibrahim ya miƙe, Yusra ita ma ta miƙe. Taslim kuma ta yi ɗakin Fatima don tunda suka shigo ta yi ɗakinta. Umma kuma ta ce musu tana zuwa. Wani baƙin leda ta ɗauko ta ba Yusra ta ce mata ba yawa. Yusra tsugunawa har ƙasa ta tana godiya. Wai har yanzu Taslim bata fito ba. Ina zuwa bari na kira ta. Ta yi hanyar ɗakin su Fatima. Tana tura ƙofar ta ce ke wannan wani irin shashanci ne kin bar mutane a tsaye suna jiran ki. Ta ce wa Taslim da ke tsaye da Fatima suna magana. Umma gani nan fitowa fa magana muke yi. Zo ki fice ana jiran ki. Yawwa ɗazu na ma manta ban gaya wa Fatima ta faɗa miki ba. Kina ji na? Eh Umma, ki rinƙa dafa Lipton da kayan ƙamshi ki juye. Sai ki fasa ƙwai a ciki, ki kaɗa sosai ki shanye. In kina so ma za ki iya sa madara da ruwa ki haɗa. Haɗi ne mai kyau, za ki kwanta. In za ki kwanta sai ki sha yadda zai tsumu sosai a jikinki, kin ji ko? Don Allah, dan darajan Annabi, matan aure kawai ku riƙe wannan sirri. Don Allah, iya ku kaɗai. To Umma, zan rinƙa yi insha Allah. Yauwa ki fito ku tafi. Ta fice daga ɗakin Taslim ta biyo ta a baya. Fatima ita ma ta fito don ta raka su. Har bakin mota Fatima ta raka su. Sai da suka tafi ta juya ta koma ciki. Suna barin gidansu Taslim Shoprite ya kai su. Ya ce kowacce ta ɗauki duk abin da take so.
Shi kuma ya gurin da ake siyar da sarƙa da 'yan kunne. Ya siya wani set ɗin sarƙa da 'yan kunne na dirham wanda kuɗinsa zai kai ₦150,000. Sannan ya ɗauko wani zobe mai girman gaske wanda kuɗinsa zai 120,000. Ya biya kuɗin ya sa aljihunsa ya je ya same su a tsaye. Duk sun bi sun zube abun da suke so. Suka je gun da ake biya, ya biya kuɗin suka tafi. A wani restaurant ya tsaya ya sauka ya je ya yo musu take away. Suka koma gida. Ibrahim ɓangaren Yusra dan yayi sallah. Taslim ita ma ta yi nata ɓangaren. Bayan sun yi sallah Ibrahim ya ce Yusra ta kira Taslim su ci abinci tare. Tashi ta yi ta tafi kiran Taslim, tana zuwa falo ta yi sallama ta ji ba amsa ba. Ta yi hanyar ɗakinta ta tura ƙofar ta yi haɗe da sallama a lokacin. Taslim ta juyo ta amsa tana kan sallaya tana jan carbi. Anti, yaya ce ki zo mu ci abinci. Ok, gani nan zuwa. To, ga ta nan zuwa, a nan za mu dakata. Ba don na so ba ni ma sai dai lokaci da ya harare mu. Za mu dakata a nan sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.